An ƙaddamar da kwamitin samar da sabon mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Ma'aikatan CBN aƙalla 1,500 da aka mayar Legas daga Abuja sun tafi. Ƙungiyar IMN ta nemi gwamnatin Kaduna ta janye haramcin da ta sanya mata. Yunwa ta kashe kusan mutum 400 a Habasha. Hamas ta ce za ta yi nazari kan sabuwar shawarar tsagaita wuta a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da kwamitin mutum 37 da zai bayar da shawara kan sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar. An rantsar da kwamitin ne wanda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ma'aikata na ƙasar Bukar Aji a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A jawabin da ya gabatar a wurin, mataimakin shugaban ƙasar ya ce ƙaddamar da kwamitin abu ne da ya tabbatar da alkawarin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi wanda ta yi na inganta jin daɗin ma'aikata. Kwamitin, wanda ya ƙunshi ɓangaren gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da 'yan kasuwa da kuma ƙungiyoyin ƙwadago, zai bayar da shawara ne kan abin da ya kamata a tsayar a matsayin sabon albashi mafi karanta a ƙasar, inda a yanzu naira 30,000 ne. Idan kwamitin ya miƙa shawararsa, ɓangaren zartarwa zai miƙa ta a matsayin ƙudurin doka ga Majalisar Dokokin ƙasar domin samun amincewa. Aƙalla ma'aikata 1,500 na Babban Bankin Najeriya da aka mayar da ofishinsu Lagos daga Abuja za su fara aiki a sabbin ofisoshinsu da ke Lagos ɗin a ranar Juma'a. Jaridar Punch ta ruwaito cewa wata kafa a babban bankin ta tabbatar wa wakilinta cewa duk da cewa matakin ɗauke wasu sassan bankin daga hedikwatar ta zuwa Lagos ya gamu da suka sosai, to amma duk da haka bankin ya ci gaba da aiwatar da shirin, inda a ranar Juma'a mai zuwa wasu daga cikin ma'aikatan waɗanda abin ya shafa za su fara aiki a ofishin na Lagos. Babban bankin na Najeriya ya ce ya ɗauki matakin mayar da wasu daga cikin sassansa Lagos daga Abuja ne saboda abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da rage cunkoso a hedikwatar da ke Abuja, duk da cewa ƙungiyar dattawan Arewa Northern Elders Forum da wasu ƙungiyoyin arewacin ƙasar sun soki matakin, amma gwamnan babban bankin ya ƙuduri aniyar tabbatar da shirin, wanda ke cewa ana sa ran zai rage yawan ma'aikata da ke hedikwatar Abuja daga ma'aikata 4,233 zuwa 2,733. A nan kuma sashen shurafa na ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria IMN ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky ta yi kira ga da a janye dokar hana ta ayyukanta da gwamnatin jihar Kaduna ta sanya mata. Idan za a iya tunawa cewa gwamnatin jihar Kaduna a watan Oktoba 2016 ta ayyana IMN a matsayin ƙungiyar da ba halastacciya ba. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar, tare da tabbatar da cewa dukkan mutane da ƙungiyoyi sun kasance masu bin doka da oda, tare kuma da bin tsarin mulkin Najeriya da kundin tsarin mulkin ta. Sai dai shugaban kwamitin yaɗa labarai na ƙungiyar Aliyu Muhammad Sani ya ce ƙungiyar, wadda take da nufin isar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ƙungiya ce da ya kamata a dakatar ba. Ya ce tun a 2015 da abin ya faru a Zaria sun kasa gudanar da ayyukansu da dama saboda rashin fahimtar da mutane suke yi Musu. Daga nan sai ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta saka baki, wato da ta saki shugaban nasu ba tare da wani sharaɗi ba, kuma ta bar shi ya koma rayuwarsa ta yau da kullum, yana mai cewa ba za su iya hana nufin Allah ba. To a ƙasashen ƙetare, wani jami'in ƙasar Habasha ya ce kusan mutum 400 ne suka mutu a yankunan arewacin ƙasar na Tigray da Amhara sakamakon yunwa da fari ya janyo. Endale Haile ya shaidawa BBC cewa mace-macen sun faru ne cikin wata 6 da suka gabata. Kalaman dai sun ci karo da wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar a birnin Addis Ababa da ke cewa babu wani tabbaci kan mutuwar mutane sakamakon yunwa. A watan Disamba, jami'ai a yankin Tigray sun yi gargaɗin cewa matuƙar ba a ɗauki matakan gaggawa ba, za a fuskanci yunwar da ta fi ƙarfin wadda ƙasar ta yi fama da ita a tsakiyar shekarun 1980. Hamas ta ce za ta yi nazari kan sabuwar shawarar yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da take yi da Isra'ila a Gaza, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare. Shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce ƙungiyarsa ta karɓi shawarwarin da aka gabatar bayan tattaunawa a birnin Paris, inda ya ƙara da cewa zai ziyarci birnin Alkahira domin tattaunawa. A Isra'ila, ministan tsaron ƙasar Itamar Ben Gvir ya yi barazanar durƙusar da gwamnatin idan har aka amince da abin da ya kira yarjejeniya ta rashin hankali da Hamas. Sama da Falasɗinawa 20,000 ne Isra'ila ta kashe a Gaza tun bayan hare-haren bazata a ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai a Isra'ila. Haka kuma zaman ɗarɗar ya ƙaru a gaɓar yamma tun bayan hare-haren bazata na ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai a Isra'ilan, inda a yanzu Isra'ila ke kai hari kusan kullum tare da ɗauki ba daɗi da Falasɗinawa. To sai mu ce Allah kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.